Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tunanin zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, wato Son Heung-min, mai shekaru 32 a duniya. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille, wato Jonathan David, ya fi son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko kuma Chelsea ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, in ji jaridar Peter. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin siyar da manyan 'yan wasanta na yau da kullum. 'Yan wasa guda takwas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City take shirin siyarwa, musamman idan ta samu tayin da ya dace a kansu. An bayyana 'yan wasan sun haɗa da ɗan wasa Kevin De Bruyne, Jack Grealish, Bernardo Silva yana ciki, da kuma ɗan wasa John Stones da Mateo Kovacic, Ilkay Gundogan, da kuma mai tsaron raga Ederson, da kuma ɗan wasan baya Kyle Walker wanda yake zaman aro yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, kamar yadda jaridar Mirror ta bayyana. A nan ma dai an bayyana babban fifikon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya kasance neman ɗaukar ɗan wasan gaba Dusan Vlahovic, tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana son siyar da ɗan wasan na ƙasar Serbia akan kuɗin da bai yi ƙasa da euro miliyan 40 ba. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Luka Modric da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu za su ci gaba da kasancewa tare, ma'ana za su ci gaba da yin aiki har zuwa Yunin shekarar 2026. Koci Carlo Ancelotti ya bayyana cewa amsa ta akan kwantiragin Luka Modric a bayyane yake. Luka zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar mu muddin yana son hakan, in ji Carlo Ancelotti. Rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta shirya yin fafatawa da ƙungiyoyin gasar Saudi Arabia domin ɗaukar ɗan wasa Mohamed Salah a lokacin bazaran nan idan har ɗan wasa Salah bai sanya hannu akan sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba, kamar yadda jaridar Features ta bayyana hakan. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ci gaba da zawarcin ɗan wasa Jared Braithwaite, amma ba ta son biyan fam miliyan 62 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton take son karɓa a kan ta amince ta siyar da ɗan wasan nata mai shekaru 22 a duniya, In ji jaridar Diario AS. Rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal, Liverpool, Chelsea, Manchester City da Manchester United dukkansu suna zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Frenkie de Jong, kamar yadda jaridar The Boot Room ta bayyana. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ci gaba da nuna sha'awarta na neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wato Rafael Leon, yayin da ƙungiyar ta gasar La Liga yanzu take neman hanyar tabbacin neman yiwuwar ɗaukar ɗan wasan. Har yanzu dai bata miƙa tayinsa a hukumance ba. An bayyana cewa ɗan wasa Rafael Leon yana da darajar euro miliyan 175 da kuma kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan dole ne ta rage farashin domin cinikayyar ɗan wasan. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta janye tayin tsawaita kwantiragin da ta yi wa ɗan wasa Joshua Kimmich. An bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Jamus zai zama ɗan wasa na kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar Bill. Shin yaya burinka yake a kan lashe kyautar Ballon d'Or? Tambayar da aka yi wa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kenan, Mohamed Salah. Inda Salah ya ce, "Da farko dai ina son in lashe kowane kofi. Burin mu lashe gasar Premier League da gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai." Salah ya ƙara da cewa daga ƙarshe kuma sai mu jira mu ga abin da zai faru a kan lashe kyautar, kamar yadda ya bayyana jaridar TNT Sport. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na neman sabon ɗan wasan gaba a ƙarshen kakar wasa ta bana.
Kuma ɗaya daga cikin waɗanda za ta iya nema shine ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato Darwin Núñez, kamar yadda jaridar Caught Offside ta bayyana. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke son siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Mason Mount, a wannan bazarar, inda Manchester United aka bayyana cewa za ta buƙaci a biya ta fan miliyan 25 kawai a kan ɗan wasan tsakiyar nata wanda yake fama da rauni, in ji jaridar Interlife. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jersey a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai, dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jersey daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayan mu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa araha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jersey wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.